Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na 9. Gyara zama ta yi tana fuskantar su ta ce, "To ya aka yi kika san baya neman su?" Murmushi suka yi. Israt ta ce, "Ai al'adar wannan masarauta shi ne, babban prince da kansa yake zaɓen baiwar da za ta kula da shi. Duk wacce ta samu nasara za a sanar a wurin zaɓen. Amma matakin ƙarshe na zaɓen idan har prince ya samu baiwar a matsayin disvirgin, wato ba ɗanyar budurwa ba, to hukunci mai tsauri zai hau kan baiwar. Shi ya sa duk waɗanda suke shiga gasar sai sun yarda da kansu. Abu na gaba kuma, idan ya same ki a cikakkiyar budurwa to washegarin ranar baiwar za ta fito da zanin gadon da ya ɓaci zuwa babbar ƙorama ta wanke su da kanta, cike da alfahari. Hakan shi ne shaidar da ke nuni Prince shi ne ya fara sanin ta ɗiya mace, kuma za ta ci gaba da kasancewa a matsayin baiwarsa, ko da ya sake sabuwa, kuma sarauniya za ta mata kyautar girma, saboda ta faranta ran ɗanta, ta ba shi babbar kyauta. To shi Prince Akbar har yau duk bayin da yake zaɓe babu wacce ta taɓa fitowa da wannan shaida, balle sarauniya ta yi mata kyauta. Wannan ba a taɓa samun wacce hukuncin rashin budurci ya hau kanta ba. Hakan na nuni da cewa Prince Akbar bai taɓa kusantar ko ɗaya daga cikin bayinsa ba. Kin ji dalilinmu." Ajiyar zuciya Bimbi ta yi tana al'ajabin wannan al'ada tasu, tamkar ta Larabawan farko. Kulut ta ce, "Idan kika kasance baiwar Prince kin tsira kenan, don babu ɗan iskan da zai nemi keta miki haddi. Kina matsayin baiwa ga Prince Akbar." Shiru Bimbi ta yi tana tunani. Tabbas idan haka ne gwara ta shiga gasar don tana tunanin abin da Prince Nassar ya ce da ita yau, wai za ta zama ƙwarƙwararsa. Kallon Kulut Bimbi ta yi ta ce, "To su kuma sauran princes ɗin fa suna ƙwatar budurcin bayin nasu?" Kulut ta ce, "Su kam kowacce baiwa suka zaɓa, washegari take fitowa wankin zanin gadon da ya ɓaci." Shiru ta yi sai kuma ta ɗago da kanta ta ce, "Tabbas ni ma idan zan samu dama zan shiga gasar Prince Akbar ko don Laila." Rungume ta suka yi suna dariya, sai dai tunaninsu yanzu shi ne rashin cancanta, musamman Bimbi da take ba Balarabiyar usul ba, shi kansa wannan naƙasu ne a gare ta. Washegari suka tashi kamar yadda suka saba kullum kowacce ta yi ɓangaren da aikinta yake. Ɓangaren Laila kuwa, kai tsaye gidan hukunci aka wuce da ita, inda alƙali ya zartar da hukuncin kisa a kanta, amma sai ta haife cikin da ke jikinta tukun. Kurkukun ƙasa suka kai ta ta raini cikin nata a wurin. Bimbi kullum tana cikin tunanin Laila, ta rasa hanyar da za ta iya bi ta taimake ta daga wannan hukunci na zalunci. Amma kuma kalaman su Kulut har yanzu suna yawo a kanta, wato idan ta kasance babbar baiwa ga Prince Akbar, za ta iya samun alfarmar kuɓutar da Laila kenan daga wannan ɗanyen hukunci. Zama ta bisa wani farin dutse tana tunanin hanyar da ya dace ta bi wurin samun cancantar shiga wannan gasa. Kuma ga shi ranar gabatar da zaɓen yana kusantowa. Miƙewa ta yi a hankali ta ɗauki ƙwaryar da ta cika da nonon raƙumi, ta ɗaura a kanta ta wuce da shi babban kicin. Ranar dukkaninsu sun kammala aikin nasu da wuri, suka dawo ɓangarensu. Israt ta zaunar da Bimbi tana koya mata wasu baitoci cikin wata waƙar Larabci. Ta ce, "Tun da kin ce ba ki iya ba ko baiti ɗaya daga cikin waƙoƙinmu na Larabci ba, to ki gwada wannan ko za ta shiga da kalar rawarki." Miƙewa Bimbi ta yi ta soma rera baitocin waƙar tana 'yar rawa, sai dariya suke gaba ɗayansu. Israt ta miƙe ta ce, "Ku tsaya ku ga yadda zan yi a gaban Prince idan na samu shiga zaɓen nan." Sexy dance ta soma irin nasu na Larabawa, tana kaɗa cikinta da ƙirjinta, ita suke kira raƙas sharƙi. Dariya sosai suke mata. Bimbi ta ce, "Ba ki da dama Israt, kuma za ki iya irin wannan rawar a gabansa ba za ki ji kunya ba?" Ta ce, "Wacce kunya idan har zai zaɓe ni?" Kulut ta ce, "Amma fa bana bayin da suka shirya shiga wannan zaɓen suna da yawa." Tsaki Israt ta yi ta ce, "Haushi suke ba ni ai." Kulut ta ce, "Kai Israt a gaishe ki da ƙoƙari, ki ce mu ma muna ba ki haushi kenan." Dariya ta yi ta ce, "Ku idan ku ne ai kamar ni ce na samu, amma sauran bayin suna samu suna matsawa za su soma sha mana ƙamshi. Dubi fa Lena, Yadda take yi wa su Zaina, kamar ba rukuni ɗaya suke ba da. Murmushi Bimbi ta yi kawai ta ce, "To yanzu meye abin yi, kun san dai ban da rukunin a tsarin gasar." Israt ta ce, "Satar jiki za mu yi kawai mu shiga." Kulut ta ce, "Wacce irin shawara ce wannan? Kina tunanin ba za su gane rukuninmu ba ne?" Israt ta ce, "Ni dai ranar tsinke wannan sarƙar ƙafar zan yi na tafi wurin zaɓen." Shiru Bimbi ta yi sai ta ce, "Gaskiya dole su gane mu." Kulut ta ce, "Kawai mu gwada yin hakan." Bimbi ta ce, "To Allah ya kai mu ranar." Da wannan shawarar a zuciyoyinsu suka kwanta barci. Kowacce tana mafarkin ta samu nasara a wannan zaɓe. Yau ita ce ranar wannan zaɓe. Kyawawan 'yan matan bayin sun jeru sahu-sahu kowacce cikin sutura mai kyau a farfajiyar ɓangaren Prince Akbar, suna sauraron fitowar shi. Bayin da ke kula da wannan gasa kuwa sai kai kawo suke a wurin. 'Ya'yan sarakunan nan duk suna wurin sun hakimce. Gimbiya Hindu ita ma ta yi ado sai walwali take da ɗaukar idanu. Tana daga gefe a zaune ita ma. Ƙofar fitowa Prince kawai suke kallo suna tsammanin fitowarsa. Ba jimawa ƙofar ɓangaren nasa ta buɗe ya bayyana. Sanye yake cikin wata doguwar farar jallabiya da farin rawani. Ya ɗora ƙirƙa baƙi a saman rawanin, sai baƙar alkyabba. Sajensa sai ɗaukar ido yake saboda sheƙi. Gefensa Ubaidu ne yake take masa baya, sai kuma babbar baiwarsa wacce zai musanya wato Lina. Fuskarta babu annuri ko kaɗan, sai hararar jerin 'yan matan take don ita ta fi son kullum ta kasance da babban Prince tana masa hidima. Tsayawa yana karewa jerin 'yan matan nan kallo. Carab idanuwansa suka sauka kan Bimbi da ke ta famar risinar da kanta ƙasa. Duk cikin 'yan matan ita kaɗai ce mara hasken fata sosai. Ɗauke idanuwansa ya a kanta ya kalli Ubaidu ya ce, "Ku fara jarraba su." Ba tare da ɓata lokaci ba aka soma jarraba su. Farkon baiwa kowacce abin kirki aka yi ta canki abinci da Prince ya fi so ta girka ta kawo masa ya ɗanɗana. Bimbi tana can baya don ba ta son Prince Nasar ya ganta, shi ya sa take ta sunkuyar da kanta. Bimbi ba ta iya girkinsu ba, ta yi tsuru-tsuru. Kowacce sai aikinta take don ana tafiya ne da lokaci. Ganin idanu yana zuwa kanta ne ya sa ta soma aikin nata cike da tunanin abin da ya kamata ta yi. Tashi ta yi ta je ta tatso nonon raƙumi ta dawo ta soma aiwatar da abin da ya kamata. Cikui ta yi na nonon raƙumin sannan ta yi green tea irin wanda ta koya a wurin Mahir. Ɗaya bayan ɗaya kowacce take miƙewa ta je gaban Prince ta sunkuya ta riƙe abin da ta girka, shi kuma ya ɗanɗana ya ji. Bimbi ita ce ta ƙarshe. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso don ita gani take kamar za a mata dariya abin da ta girka. Sunkuyawa ta yi a gabansa ta riƙe ɗan ƙaramin filet ɗin da ta saka cikui da small mug na green tea. Sai da ya ɗan dakata saboda ganinta da ya mai duhun fata, yana ƙyanƙyamin ɗanɗana abin nata. Sai kuma jan dai ya ɗauki small spoon ɗin da ke farantin ya ɗebi green tea ɗin nata ya ɗanɗana sau biyu. Yana ɗanɗanawa sannan ya ɗauki cikui kaɗan ya ɗora a saman leɓensa cike da shakku. Kallon Ubaidu ya tuni ya fahimci abin da yake nufi. Ubaidu ya kalli Bimbi ya ce, "Prince yana son sanin da mene ne kika haɗa wannan abun." Ya nuna mata cikui ɗin da ke saman filet ɗin hannunta. Ɗago da idanuwanta ta yi ta ce, "Da nonon raƙumi na haɗa." Komar da ita wurin nata aka yi ta kuma haɗa cikun yadda ta haɗa na farko. Haka dai aka ci gaba da jarrabawar har aka zo fagen rawa. Shi ma Bimbi ta burge kowa, don komai nata fita yake daban. Komai irin na al'adarta take. Hakan shi ne ya ɗauki hankalin kowa da Prince shi kansa. Prince Nasar da ke gefe kuwa wani irin bala'in haushi yake ji. Bai taɓa tunanin za ta iya shiga gasar nan ba. Sauran 'yan matan da ke wurin su ma mugun haushin Bimbi suka soma ji. Tun kafin a bayyana sakamako, gani suka yi komai nata ya ɗauki hankalin Prince Akbar. Sai dai kafin a faɗi sakamako rahoto ya shigo musu cewa Bimbi tana cikin rukunin bayi ne na farko, kuma suna da shakkun asalinta. Prince ya ce duk da haka su saki sakamakon a gaban kowa. Ba tare da ɓata lokaci ba, aka bayyana Bimbi a matsayin wacce ta lashe wannan zaɓe, don Prince ya yaba da salon ɗanɗanon abin da ta haɗa, da kuma yanayin rawarta. Israt wani irin tsalle ta yi ta ƙanƙame Bimbi cike da farin ciki, don su kam rigima ce kawai ta kawo su, ba su taɓa zato ɗaya daga cikinsu za ta samu nasara ba, musamman ma Bimbi da take jinsin baƙar fata. Bimbi kuwa ta kasa ɗago idanuwanta, saboda fuskokin da ya aika mata da harara, cike da hassada.
Wasu kuma zallar ƙiyayya ce kawai irin su Gimbiya Hindu da ba shiri ta bar wurin cike da mamaki. Babban Prince, far ranta, ta yaya zai karya dokar gidan nan ya zaɓi baiwa mara cikakken asali, kuma wani abin takaicin ma ga ta baƙar fata. A tarihin masarautar babu ɗan sarkin da ya taɓa zaɓen baƙar fata a matsayin babbar baiwa, don yawancinsu ba su da asali, don ba jinin Larabawa ba ne. Bimbi kuwa sai da aka gama zaɓen kafin aka gane rukuninsu. Amma tun da Prince ya riga ya zaɓe ta a matsayin babbar baiwa ta wuce wurin. Ɓangaren Ummul Shukuru kuwa abin ya ɓata mata rai sosai na wannan zaɓe da Prince ya yi. Ta ya zai zaɓi babbar baiwarsa daga ƙasƙantattun bayi rukunin farko? Wannan ai tamkar zub da ƙimar gidan ne. Zaɓen Bimbi a matsayin babbar baiwa ya kawo gutsiri-tsoma sosai a wannan masarauta, wanda hakan ya kai kunnen Sarauniya Mar'atus Saliha. Ta kira Ummu Shukuru don jin yadda aka yi rukunin bayi na farko suka shiga zaɓen. Shiru Ummu Shukuru ta yi don tabbas ta san laifinta kowa zai gani. Don su Bimbi a ƙarƙashin kulawarta suke, ita ce tun farko ta yi sake. Ranar Ummu Shukuru ta sha faɗa a wurin Sarauniya Mar'atus Saliha, har ta kai da an dakatar da ita daga matsayinta na wasu kwanaki. Hargitsi aka samu sosai cikin wannan gidan, don mafi yawan jama'ar gidan na ganin rashin cancantar Bimbi a wannan matsayi. Ɓangaren Prince kuwa ko a jikinsa, don halinsa kusan ɗaya da mahaifinsa Sarki Abdallah bin Jabal, akwai taurin kai da kafiya, musamman a kan abin da suka aminta a kansa. Babu wanda ya isa ya sanya shi sauyawa baiwa, tunda har ya riga ya zaɓa. Ummu Sumayya ita ta wuce da Bimbi wurin gyara aka gyara ta kamar yadda ake yi wa duk baiwar da ta samu nasarar samun wannan matsayi. Wani tanƙamemen ɗaki aka kai ta a matsayin ɗakin kwananta. Sannan Ummu Sumayya ta soma sanar da Bimbi abin da Prince yake so da kuma wanda baya so. Don mugunta sai ta ce mata, Prince baya son ƙamshi kuma yana son mace ta dinga yawan sanya baƙaƙen kaya. Allah sarki Bimbi, duk ta ɗauka haka ne ta ce to. Daren ranar Bimbi za ta soma ziyartar fadar Prince. Bimbi cike take da tsantsar fargaba da faɗuwar gaba sosai, har ta soma da na sanin shiga wannan gasar. Maƙiya da mahassada kuwa kawai jiran wayewar gari suke, su ga ko Bimbi za ta fito wankin budurcin bakin ƙorama. Dare ya yi sosai, amma gidan akwai yalwar fitilu, ko'ina haske kowacce kusurwa, ko allura ce ta rediyo take za a gano ta, saboda wadataccen haske. Daidai lokacin Bimbi ta fito sanye da wata doguwar riga baƙa, haka mayafin rigar. Tafiya take a wani dogon kwarido hannunta ɗauke da wani faranti na azurfa da ƙananan kofuna da kuma wani jug mai kyan gaske a tsakiya. Green tea ne a ciki kuma wannan dogon kwaridon shi ne zai sada ta da babbar ƙofar inda Prince Akbar yake, wato sashinsa. Jikinta rawa yake sosai, don duk a tsorace take, saboda ba ta san me zai faru ba. Tana ƙarasowa bayin da ke tsaron ƙofar suka ba ta hanya, ƙofar ta buɗe da kanta, ita kuma ta danna kanta ciki, kanta a sunkuye tamkar wata munafuka.